Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Yayin da ake ta kace na ce haɗe da waɗansu raɗe-raɗi a dangane da auren G-Fresh da kuma Sayyida Sadiya Haruna. Lalle babu shakka yanzu haka wani ɓoyayyen al'amari ya fara bayyanuwa yayin da Alamin G-Fresh ɗin ya fito social media yana bayyana wa mutane irin abin da yake faruwa tsakaninsa da matar tasa. Wanda na sani kun sani cewa tun kafin lokacin auren nasu an sha ƙalubalantar auren nasu har ta kai ta kawo shi kansa Alamin G-Fresh ɗin sun fara samun matsatsalu da waɗansu mutane waɗanda suke na gefensa, waɗanda ake tunani da kallon cewa ai gaskiya suke gaya mai a dangane da auren Sayyida Sadiya Haruna. Duba da yanayin lamarin aure, idan dai ya taso ana so a yi dogon bincike, haka zalika a zurfafa tunani, saboda aure ba wasa ba ne. Duba da yanayin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi sunnarsa ne, haka zalika a tsaya a yi bincike a kan shi kafin a aikata shi. Lalle babu shakka kaga yana da kyau a ce za a tsaya a binciki auren kenan, tunda zaman aure zama ne irin wanda ake so a yi na har abada, sai dai kuma idan aka siya zo akan sami shi a cikin zaman auren wanda babu yadda mutum zai yi. Duba da yanayin yanda yanzu haka Alamin G-Fresh aka hango matar tasa da shi suna tare, amma sai dai akwai wasu kalubalance-kalubalance da suke tasowa a dangane da auren. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi. A dangane da wata sabuwar magana da Alamin G-Fresh ya akan matar tashi haɗe da shan wahalar da yake aka hango shi a gadon asibiti, ya ta'allaka ne da rashin lafiyar da yake ciki da kuma irin kalaman da yake fitarwa sun nuna cewa hakikanin gaskiya akwai babban matsala tsakaninsa da Sayyida Sadiya Haruna. Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan. Lalle babu shakka mutane ne suke nuna wa Alamin G-Fresh kuskurensa a dangane da auren Sayyida Sadiya Haruna, wanda dama sun san da cewa sai an yi haka, sai dai da shi aure idan dai har aka yi shi to idan ba za ka yi fatan alkhairi a cikinsa ba to kai shiru, saboda ko da a ce an yi shi ne a babu sa ka'ida ba, to lalle babu shakka an kai fatan alkhairi Allah zai iya duba zuciyar wanda ya roƙo, haka zalika yayi abin da ma ba shi ne ba, ma'ana dai ya canja kaddarar abin da ake tunanin shine abin da zai auku, ya canja da mafi alkhairi. Hakikanin gaskiya a wannan lokaci Alamin G-Fresh an hajiyo shi yana wasu surukatai irin wanda yake yi mutum idan yake yi idan ya sha wahala a cikin aurensa. Lalle babu shakka shi malamin G-Fresh a ɗau ba kuma ya fara maganganun ne a dangane da matar tasa, wato Sayyida Sadiya Haruna, wanda yin hakan ya tabbatar mana da cewa hakika Alamin G-Fresh da shi da Sadiya Haruna ba yanzu haka ba a wani ga maciji, a matsayin mata da miji dai kawai suke, wanda alamun ma suka daɗa nuna mana ta tabbatar mana da cewa ba sa tare. Akwai wani bidiyo wanda yake trending wanda Alamin G-Fresh ɗin yake cewa hakikanin gaskiya muna tare da matata kuma munafukai yan gulma muna jin ku, sai dai fa a yanzu idan na gaya muku abin da matata ta aikata sai kun kai shekara 10 kuna jin haushinta, kun tsane ta kuma kuna tsine mata a dangane da irin abin da ta aikata min a matsayina na mijinta. Ba a daɗe da yin wannan maganar ba sai muka hango Alamin G-Fresh ɗin a kwance a gadon asibiti ana ƙara mai ruwa, yayin da yake ta washe yana nunawa da cewa Allah ya kawo mai ɗauki cikin rayuwarsa, duba da yanayin yadda bahi da uwa bahi da uba, sai dai yan uwa, yan uwa kuma ba su san inda yake ba, ga kuma mata Allah ya bashi ba ta gari ba, yana roƙo da Allah Ubangiji ya kawo mai mata ta gari. Dai yanzu dai bai san yaya aure ba, hakika wannan aure ya zama bala'i da masifa a wajensa. Amma fa har yanzu yana tare da matarsa. Abin da yake ba mutane mamaki kuma ya ɗaure mutanen kai, har yanzu a ce kana shan wuya irin wannan kuma kana tare da matar taka, hakika akwai lauje cikin naɗi a zancen da Al'amin G-Fresh ɗin yake fitarwa, yayin da waɗansu mutanen suke cewa wahala ce ta saka shi yake faɗan wannan magana. To lallai babu shakka idan dai har ta wari ta ɗoyi to za mu ji. Dama mutane da son gulma yanzu dai sun matsa a kansu gano menene asalin abin da yake tsakanin G-Fresh ɗin da kuma Sayyida Sadiya Haruna, kuma me ta aikata mai har da yake mata wannan fata. Ku ci gaba da yi mana comment da like masu sauraro.